Sai ya shanya, sai ya ɗauraya guda ɗaya, sai ya ɗauka, sai ya je shanya. Sai ga wannan alamun najasan babu ita. Shikenan, sai ya tafiya, sai ya je saka kaya, tafi kan harkokinsa. Kaga wannan kayan, ruwan da aka yi amfani da shi kusan gurin gusar da najasarsa ba ruwa ne wanda shari'a ta ce a yi amfani da shi ba. Don haka idan mutum yi wannan, najasar tana nan, ba za a yi bautar Allah da wannan kayan ba. Saboda Allah subhanahu wata'ala ba da ruwan da aka ce ke tsarki kai ba. Ruwa a tahirul mutahhir ake yin tsarki da shi, sai baka yi da shi ba, sai ka je kai da irin wanda kai kake so. Don haka ko da babu shi abin, ba alamar najasar a jiki, to wannan kayan naka ba zai sallah ba. Kuma in mutum ya sallah da wannan kayan, bai yi ba. Wal makan, haka kuma tsarkin guri, gurin da za ka yi ibada ya zama tsarkakakke ne, irin yadda mutanen mu suke, za su zo masallacin Juma'a ko a je masallacin kamsu salawati, sai a tsaya a gefe. Za ka ga kafafuwan mutum akan dadduma da tabarma, amma inda zai saka goshinsa akan ƙasa ne, gefen kwata. Kaga wannan gefen kwatan najasa ce, najasa ce. An ɗebo bawali ne, bayan gari ne, duk an kwararo shi ta gurin, an kwashe an zuba, kai kuma ka zo ka ƙofa goshinka akan wannan. Kaga an yi ba a yi ba, buyan wawa. A wasitarul aurati, da rufe tsareci. Shi tsareci na ɗa namiji daga cibiyarsa zuwa gwiwa ne, amma ba a so mutum ya sallah ya zamanto daga shi sai dogon wando, ma'ana ya rufe cibiyarsa, babu wani abu da ya dan sauka akan kafaɗarsa. Kuskure ne, ba a so, makruhi ne. Amma ita ya mace a gurin ibada guri uku ne kaɗai ya zamanto za ta iya barin shi a waje, shine fuskarta, tafukan hannunta, sannan sai kafafuwanta. Amma ya zamanto duk sauran gurin wanda ba nan ba ta rufe shi ruf, to shine zai zamanto ta yi sallarta yanda Allah subhanahu wataala ya ce ayi, an rufe tsareci. Wastiqbalul qiblati, da fuskantar alqibla, mutum ya zamanto ya kalli alqibla irin yanda Allah subhanahu wataala muke ya farlanta mana. Yace wa tarkul kalami, da barin zance, barin zance a cikin sallah. Yace wa tarkul af'alil kathirati, da barin ayyuka masu yawa. Misali, mutum ya dinga faman ɗauko wance, ya ɗauki, yana sallah ya matsa ya ɗauko can, ya gyara can, ko kuma ya ɗauki riga ya shafa da. To wannan ayyukan in yi yawaita yana ɓata mutum sallar shi. A nan gurin da aka ce mana tarkul kalami, akwai gurin da shari'a ta halasta za a iya yin zance ƙwaya uku a sallah, ba laifi ba ne, ƙwaya uku a sallah. Na farko shine sanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ake yin sallah, sai sallah raka'a biyu. Ruwayan hadisin kusan guda uku ko huɗu. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai sai aka ga sallah raka'a biyu sai sallama, sallan azhar fa ko asar ce, sai sallama. Sahabbai duka suka shiru, babu wanda ya ce ta tafas. Sai wani ana ce da Zuliya daini, sai ya miki, sai ya ce: "Ya Rasulullahi, aqasartu salatu ya Rasulullahi am nasita? Ya ma'aikin Allah, wai shin an rage sallah ne ko kuma kayan mantuwa?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi, ɗaya ruwaya sai ya ce: "Kullu zalika lam yakun." Duk hakan nan bai faru ba, ba an rage sallah ba ne, ba na yi mantuwa ba ne. Kaga magana nawa aka samu? Magana biyu. Zulyadaini yayi magana, Annabi yayi magana. Sannan sai magana ta biyu, sai ta ukun, sai Annabi sai ke ce sai dai na yi haka ne dan in sunnanta yadda ake gyaran sallah. Wannan ruwayan hadisin kenan. Ɗaya kuma ruwayan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda Zulyadaini ya ce da shi: "Ya Rasulullahi, aqasartu salatu ya Rasulullahi am nasita? An rage sallah ne ko kayan mantuwa?" Sai ya ce da shi, sai ya ce: "A sadaqa Zulyadaini?" Sai ya juyo sai ya ce wa sahabbai: "Wai Zulyadaini maganar ne da ya faɗa gaskiya ne?" Sai suka ce da shi: "Haka ya faru ya ma'aikin Allah." Sai ya miƙe, sai ya kawo cikon raka'o'i biyu, sai aka sujjada ba'da salami. Ka gani magana nawa ta Zulyadaini, tambayar da Annabi yayi da amsar da sahabbai suka fara. To wannan suka ce to ya halasta a cikin sallah idan har an yi magana dan gyaran sallah, to ya halasta. Haka shi ma idan liman ya yi kuskure a sallarsa, za a yi masa tasbihi idan maza ne. Amma idan mata ne, su ba za su tasbihi ba, sai dai su bubbuga hannu tap tap tap. To shi liman zai san me yake faruwa a sallarsa, ya yi rage ko kuma gudun da zai zauna yake ƙoƙarin miƙewa, sai ya dawo ya gyara. Sai ya ce mana: wa auratu rajuli ma baina surrati ila rukubati. Al'aura, tsaraici na ɗa namiji shine abin da ke tsakanin cibiyansa har zuwa gwiwoyinsa, gwiwarsa ta kafa, to iya nan ne a tsarecinsa. Ya ce wal.